Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu san da wacce muke tare.
Haka ne. Sunana Amina Muhammad Abdullahi, wacce aka fi sani da Amina Badawa, mai waƙa.
Na'am, na'am. To masha Allah. Wato a taƙaice dai ana so a taƙaita wa mutane suna iya cewa Amina Badawa mai waƙa ko?
Insha Allah, haka ne.
To masha Allah, za mu so kuma to wato a gurguje kuma a taƙaice wato mu san wato takadirin ko kuma mu ce taƙaitaccen tarihi wato na Amina Badawa mai waƙa.
To da farko dai na yi primary na da Awa, na zo kuma na yi secondary school ɗina da Awa, kuma na zo na yi Islamiyya a Hissan Mannan ‘yan Kaba.
Na'am, na'am, na'am,
So na zo na yi sauka dai, na yi littattafai dai da dama, kuma na zo nan Polytechnic SOT Matan Fada na karanta Art and Industrial Design.
na'am, na'am,
Wannan shine tarihi na a taƙaice.
na'am. To alhamdulillah, an ɗan samu an tattaɓa karatu ɓangaren addini da kuma boko.
Insha Allah an ɗan taɓa dai abin da aka taɓa, tunda shi karatu ba a gama shi.
Gaskiya kam, gaskiya kam. To Malama Amina Badawa, wato kowa za ki ga mafi akasari idan kika gan shi a wata masana'anta dole ba a rasa wani tudu wani gangare ya bi wato har ya duro cikin wannan masana'anta. Idan an fahimci tambaya ta kai tsaye, wato menene ya ƙarfafa miki gwiwa kuma ya baki sha'awa kika shigo wannan masana'antar?
Gaskiya abin da ya ƙarfafa min tun a Islamiyya ne ana ɗan bani ƙasida haka.
Na'am, na'am,
To kuma daga baya, bayan mun daina zuwa Islamiyya, nake dai sha'awar abin, nima ina so na ga na fara yin waƙa haka ta faɗakarwa da irin na soyayya da abubuwa dai, waƙoƙi kamar na sarauta wanda za su dinga sa mutane nishaɗi.
na'am, na'am,
So kuma mun fara, akwai wasu ƙawayena da muka fara da su, akwai wani kamfani a nan Haɗejia da na fara zama a wurin.
na'am, na'am,
Shine sunan kamfanin S2. Muka fara dai a hankali a hankali.
na'am,
Akwai waɗanda suka taimaka mana irin su Kabiru Isa Manga, sun ba mu gudunmawarsu sosai a wannan fannin, kuma insha Allahu daga nan dai muna yi muna yi kuma har Allah ya kawo mu yanzu.
na'am, na'am,
Gashi za mu yi waƙa ta siyasa, za mu yi yabo, za mu yi sarauta, za mu yi biki, duka dai irin abubuwa dai da kamfaninnika duka muna wa talla. To ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, alhamdulillah.
na'am, na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. To masha Allah Malama Amina, mun ji abubuwan da suka ƙarfafa gwiwa aka tsunduma cikin wannan harka, bai wuce wato yadda za a faɗakar da al'umma kuma a nishaɗantar da su kuma duk a lokaci guda. To a misali yanzu Amina, wato dukkan abin da ka shigo wadda misali sha'awa ya jawo ka, to dole kana iya karo da abin da muke kira ƙalubale.
Insha Allah.
Shin wane irin ƙalubale aka yi karo da shi bayan an shigo?
Gaskiya ne. Gaskiya mun fuskanci ƙalubale da yawa, saboda musamman iyayena an kakkai irin suka da maganganu, ba abin da ba a faɗa ba.
Mm,
Ana cewa ba abu ne mai kyau ba, kar a banni kaza kaza, irin dai wannan surutan da kowanne sai ya fuskanta a family shi da kuma sauran al'umma wanda ake tare.
na'am, na'am, na'am,
To Allah dai cikin ikon shi mahaifina ya fahimci hakan, da daga farko dai ya so ya dakatar da ni, to amma da ya fahimci hakan ya ga sana'a ce ba wani abun muni ba ne, abu ne duk abin da za a ce yau Allah ya ba ɗanka wani baiwa, to in dai ba abu ne na halaka ba, to ya kamata ka bai kai supporters ɗin shi, ka yi abin da ya bar shi abin da ya kamata.
mm,
Wanda ba zan manta ba, har launching ya yi min na wani album da nai sakamakon ya goyi da bayan abin da nake yi.
na'am, na'am, alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan shine dai ƙalubale ne dai na suka na al'umma ga iyaye, kuma Allah ya sa iyayen masu fahimta ne suka fahimci al'amuran.
Suka fahimta gaskiya, yanzu tsakaninmu da su sai dai fatan alkhairi da addu'a in dai za mu fita aiki.
Gaskiya ne. To Amina Badawa, wato bayan ƙalubale shi kuma ba a iya rasa nasara wanda idan aka juya za a taɓa wani abu wato na fannin nasara da za a ce an samu a harkar nan.
Gaskiya ne.
Shin menene za a iya gaya masu sauraro?
To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin mun samu nasarori da yawa.
Na'am.
Sabida ni na yi mu'amala da mutanen da ban taɓa tunani ba ko a mafarki na taka na je na bar gari na sanadiyan waƙa.
Mm, na'am,
Na yi hulɗa da mutane na mutunci, mutane masu girma.
To duk sanadiyar wannan waƙan ne, wanda idan ba ta silar ba haka to baka isa ka je wannan gumba ko kuma kai hulɗa da su. To alhamdulillah, har gobe ina alfahari da haka.
Na'am, na'am.
Yawwa. Kuma akwai kafofin sada zumunta da suka yi fira da ni, na ji daɗi sosai sakamakon irin gudunmuwan da nake bayarwa suke kwaɗayin bari su fira da ni, kuma alhamdulillah wannan shine nasarar da na samu a rayuwata a harkan waƙa.
To Amina Badawa, to misali yanzu, a misali tun shigowarki cikin wannan masana'anta, shin ya kike kallon masana'antar misali daga shigowarki wato masana'antar zuwa yanzu ta fuskar misali ci gaba ko koma baya?
Gaskiya alhamdulillah, idan har aiki ka zo za ka samu abin da kake nema, idan kuma ba aiki ka zo ba to ba za ka taɓa cimma abin da kake buri ba. Tunda a kowace sana'a, a kowace harka, babu wadda babu abu mara kyau da mai kyau. To haka yake, duk yanda ka zo da haka za ka yi, amma akwai ci gaba sosai da aka samu ba irin na da ba. Gaskiya alhamdulillah mun samu ci gaba.
Masha Allah. To Amina Badawa, ya alaƙar ku take musamman da mawaƙa waɗanda misali Allah ya ba su aron lokaci suka shahara aka san su a kowane lungu da saƙo, da ku kuma mawaƙa waɗanda kuke biye da su waɗanda a baya? Shin ya alaƙar ku take musamman ta fuskar taimakekeniya?
Alhamdulillah, alaƙar mu tunda idan an haɗu ko wajen aiki ko wani guri ko taro ko ƙungiya ko wani abu, muna gaisuwar mutunci, ana girmama juna, muna girmama su, suna girmama mu. Alhamdulillah, halaka alhamdulillah, ni ba wani abu tsakanina da kowane mawaƙi ko wata mawaƙiya sai fatan alkhairi.
Na'am, na'am. To Amina dai cikin tambayar mu dai kuma wato dole za a yi haƙuri da mu, muna da tambayoyi
Ba komai, to ai kamawa ce, kaka damu.
Muna da tambayoyi sinki sinki, sai duk da haka ma dai takaita muke, kuma muna jin daɗi yadda ake takaita amsoshin domin haka hirar ya kamata ta kasance dama. Wato Amina Badawa, so tari idan ana hira musamman da mawaƙa ire-iren ku musamman a kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. A mafi akasari in aka ce misali wani saƙo suke aikawa a cikin waƙarsu da yake iya amfanar da al'umma, sukan karkata wasu su ce wa'azantarwa, wasu ce faɗakarwa, wasu ce nishaɗantarwa da sauransu. Ita Amina Badawa ina ta karkata wajen aika saƙonninta?
Gaskiya idan har zan yi waƙa ta faɗakarwa, ni ta faɗakarwa irin ba wai ta siyasa ba ko wani abu, ni ɓangaren faɗakarwa ne da kuma mutum iji nishaɗi, ta soyayya ce ko ta wani abu da yake faruwa a cikin society na mutanenmu. So ni na karkata wajen faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Na'am, na'am. Masha Allah. To Amina Badawa, idan muka kalli waƙa a matsayin saƙo, to za mu fahimci cewa ita kanta waƙar wato ana yin ta ne domin al'umma.
Gaskiya ne.
To idan babu al'umman nan babu wayanda za a yi wa waƙoƙin.
Gaskiya ne, babu waƙa.
Na'am, to shin ya yanayin karɓuwarki da waƙoƙinki ga su al'ummar da ake yi domin su, me suke cewa idan aikinki ya fita ko kuma idan aka samu jinkirin fitar ayyukanki?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, har gobe ina yi wa Allah godiya tunda nake ina yin ayyuka sai dai san barka. Duk wanda ne wa aiki na turawa, to gaskiya alhamdulillah muna samun ɗaukaka ta wannan hanya ta mu'amala da kuma shi kansa aikin da kai wa mutane suna farin ciki, suna jin daɗi ake rabuwa. Wanda har ta wannan hanyar zaka ji mutum yana da wani aikin zai ƙara neman ka. Alhamdulillah.
To Amina Badawa dai, cikin waƙoƙinki, tilin waƙoƙinki, misali wacce daga ciki kika fara rairawa kuma a wace shekara? Ko kuma mu ce idan za mu haɗa tambayar biyu a cikin ɗaya, za mu iya cewa wacce aka fara rairawa kuma wacce aka fara rubutawa, domin wani lokaci za a iya samun wacce aka fara rubutu daban, wacce aka fara rairawa daban, wani lokaci kuma wacce aka fara rubuta sai ya zama ita aka fara rairawa. Shin ke ya naki yake a Ya naki tsarin yake?
Haka ne. Ta farko akwai wata waƙa ta gaɗa da aka fara yi. To sai ta biyu kuma irin waƙa ta sauka haka, wasu bayan Allah sun yi sauka. Yauwa, to shine sai aka kawo a yi musu aikin, ba ma a Kano ba ne, a jihar Adamawa ne. To sai kuma rubutu da aka fara yi shi ma na wani janar, wani tsohon soja ne da aka yi mishi irin jajircewa da irin gudunmuwar da ya bayar, so sai aka ga ya cancanta a mishi. To wannan shine waƙoƙin, kuma na fara waƙa ne 2011.
2011.
Eh, na fara waƙa.
Na'am, lallai kam an daɗe da masana'anta tunda an doshi shekara 10 sha wajen ɗaya.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Gaskiya an daɗe kam. To, wato kuma mawa dai cikin wata tambayar. So a cikin waƙoƙin naki za mu iya so mu san wacce ce bakandamiyarki kuma wacce ce kika fi so. Ya kamata so tari akwai bambanci tsakanin bakandamiya da wacce aka fi so.
Gaskiya ne.
Amma kuma bakandamiyar kuma takan iya zama wacce aka fi so ɗin. Wasu sukan yi la'akari ne da wacce waƙa al'umma suka fi so sai ta zama bakandamiya.
Gaskiya ne.
Su kuma wala Allah cikin sinkin waƙoƙinsu akwai wacce su suka fi ƙauna.
Gaskiya ne.
To sai su ce wannan ita na fi so, amma fa ga bakandamiya saboda ga abin da al'umma suke so.
Eh, gaskiya ne.
To shin ke ya naki?
To ni gaskiya waƙar da na fi so a rayuwata ita ce ta yabo ce da na yi wa Sayyida Aminatu, wanda ranar har na yi mafarki, na ji daɗin kuma mafarkin, alhamdulillah, kuma har gobe ina alfahari da wannan yabon da na yi wa Sayyida Aminatu.
Na'am. Na'am. Masha. Na'am.
So wannan ina alfahari da wannan waƙar har gobe kuma ina jin daɗin ta. Wannan ita ce bakandamiyata.
Na'am, na'am. Wato waƙar yabo ce dai ga mahaifiyar Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yabo ce da ni, eh, sallam, yawwa, eh, ta mahaifiyar shi.
Na'am. To kuma ita ce aka fi so kenan, kuma ita ce bakandamiya.
Gaskiya ana son waƙar sosai kuma ni ma ina son ta saboda mahaifiyar shugaban halitta ne wa yauwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, ta zama dai bakandamiyar ki gaskiya, ta zama bakandamiya kuma ta zama wacce kika fi so cikin irin waƙoƙinki.
Yauwa, eh, gaskiya ne.
To masu sauraro da mu kanmu, wato kunnuwanmu dai sun zaƙu su so su ɗan ji ko da baiti ɗaya ne, amshi da baiti ɗaya daga cikin ita wannan waƙar da aka yi wa Sayyida Amina.
To. Sayyida Aminatu barka, sirrin ilahu ta ɓoye.
Na'am.
Ita ce shi ne amshin wannan waƙa.
Na'am. To za a iya samo baiti ɗaya ko kuma dai yayi baya baya?
To.
Eh.
Salamu alaika rasulu, gani yau gidan umminka. Ya abin nufi da bukatu, mai Allah da gadon al'arshi.
Na'am.
Mai da tsoho sabo nuru, alfarma tana hannun shi.
Na'am.
Mai lotan da ya fi na saura, zamaninka an fi faɗar shi. Babu mai irin tafiyarsa, mai sulke da babban mashi.
Na'am.
Mai yalo yalo ɗin gashi, wallashi ina ƙaunar shi.
Masha Allah, tabarakallah, tabarakallah. To Allah shi ƙara basira da fahimta.
Amin, amin ya rabbi.
Ah, to Amina Badawa, idan al'umma misali na son waƙoƙinki, misali a ina za su same su kai tsaye?
To, ka san mu ƙanana ne har yanzu.
Na'am.
Ba mu fara dai ɗorawa ba, ba insha Allahu nan ba daɗewa ba Allah da za mu buɗe channel namu, duk wanda yake da buƙata in ya hau zai same mu.
Na'am. To yanzu dai kai tsaye babu wata hanya da za a iya samun waƙoƙi.
Insha Allahu. Gaskiya sai dai a hannun jama'a tukuna, irin waɗanda suke turawa haka, amma gaskiya ta YouTube ko wannan ba a yi ba dai insha Allah.
Na'am. Na'am.
Muna da kasan abin ne na ƙananu, sai a hankali dai a hankali.
Haka su ma manyan suke cewa. To, a misali to ga waɗanda suke buƙatar baki ayyuka, misali shin wane irin ayyuka kike yi a waƙoƙin, sannan kuma ta ya za su baki aikin, ta wace hanya?
To ta hanyar da za su bani shine ta hanyar guda ɗaya, ta lambar waya.
Na'am.
So kuma waƙa in ba wacce bana ina yin ta, aure, siyasa, birthday, sarauta, kamfani, talla, duka ina yi.
Na'am. Na'am.
To sai dai ta lambar waya shine kawai ta hanyar da mutane za su iya samu na.
Na'am. To za a iya gaya masu sauraro lambar kenan kai tsaye ko kuma?
To shikenan, zan iya faɗa: 070 65 78 93 92.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine layin da za a same ni insha Allah.
To kira ne ko kuma WhatsApp ne ko duk gaba ɗaya?
Eh, ta WhatsApp ne wannan shine akan magana insha Allah.
Na'am. To wato babu dai kira, amma ai magana ta WhatsApp za ki ba da amsa.
Eh, ko kiran ma idan na ga ba wani wannan zan iya ɗauka ma, normal ne ai, ba wani abun ba ne, ko ta WhatsApp ko ka kira duka ɗaya.
To, to ai kin san ku ma mawaƙa ne wani lokacin sai yadda kuka tsara tsarin ku.
A'a, to ai ba haka ba ne, ya kamata a matsayin mu na mawaƙa ya kamata mu kasance masu faɗakar da mutane ko ta wurin hanyar wulaƙanci ko wani waye, bare ita Amina Badawa normal simple take, ba ta da irin wannan rayuwa insha Allah.
Masha Allah, masha. To.
To Amina Badawa, me za ki iya cewa ga masoyanki musamman akan wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa wadda tashar Taskar Al'umma take ƙoƙarin kawa masu sauraro a kodayaushe?
To da farko ina yi wa wannan tashar Taskar Al'umma godiya da shi kansa mashiryin shirin, wato Kabir Isa Manga, ina godiya a gare shi, kuma sannan ina godiya ga masoyana na faɗin duniya, ina musu fatan alkhairi insha Allah.
Na'am. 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 To masha Allah. To Amina, tambaya ta ƙarshe daga ƙarshen ƙarshe. Wato me za ki so misali ko kuma wane kira za ki yi wa masoyanki ko kuma mu ce dai 'yan uwanki mawaƙa da kuma sauran al'umma masoyanki waɗanda suke sauraron waƙoƙinki da waɗanda za su ji hira kuma su ji sun fara son ki, wane irin kira za ki a hannu ɗaya ga mawaƙa 'yan uwanki, a hannu ɗaya ga su kuma masoyanki masu sauraro?
To, ina so mawaƙa 'yan uwana kamar yadda suke da kyautata mu'amala su ci gaba da son 'yan uwansu da kuma sauran al'umma, saboda idan ba al'umma babu mawaƙa.
Na'am.
So da biyu kuma da masoyana na ko'ina ba ma mawaƙa ba, ina godiya a gare su da irin gudunmawar da suke ba mu, suke sauraron mu, muna godiya sosai kuma muna fatan su ci gaba da sauraron mu har lokacin da hali ya zance.
Na'am. Na'am. To masha Allah. To Amina Badawa, muna godiya daga cikin wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa, da fatan idan mun sake gayyatar ki za ki ba mu lokacin ki kamar yadda kika yi a wannan karan.
Insha Allahu, insha Allahu, in har aka gayyace ni, insha Allahu zan ba da dama in Allah ya yarda.
Na'am. To masha Allah, za mu so ki sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum, ina godiya sosai. Sunana Amina Muhammad wacce aka fi sani da Amina Badawa mai waƙa. Ku ci gaba da sauraron mu, muna godiya, a huta lafiya.
To mun gode. To masha Allah, haza bisalamu ma mun gode.
Ni ne da godiya.